Mita 94.7 Guarantee Radio, hasken al'umma. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da ƙara kasancewa tare da ku a cikin sabon shirin labarin wasanni. Shirin da muke kawo muku batutuwa da suka shafi al'amuran wasanni tun daga matakin gida, jihar Kano, tarayyar Najeriya, nahiyar Afirka, sai mu tsallaka mataki na nahiyar Turai. A cikin shirin na wannan rana za ku ji yadda za a yi wani zama domin tattaunawa dangane da ƙungiyoyi da kuma hukumomin da za su halarci gasar cin kofin Olympic ta shekarar 2024 da kuma ministan matasa da wasanni na ƙasar nan daga wannan rana. Za mu koma batu na wasan ƙwallon teburi, inda ɗan wasa Haruna Kadiri, biyo bayan nasarar da ya samu a gasar cin kofin nahiyar Afirka, yanzu haka ya koma mataki na 17 a duniya a cikin sahun 'yan wasannin ƙwallon teburi, yayin da ya kasance mataki na ɗaya kuma a matakin wasan ƙwallon teburi a nahiyar Afirka. Za mu kalli wasannin da aka fafata a zagaye na 16 a gasar cin kofin ƙalubale ta ƙasar nan, har ma da sakamakon wasannin da ya zo mana da kuma yadda aka raba jadawalin wasan, wato matakin dab da na kusa na ƙarshe, kwata final. Za mu je ga mataki na nahiyar Turai, muna ɗauke da wani tarihi musamman daga kundin tarihi na wannan teburi. Ku ji ƙungiyoyin da sama da shekaru 100 ba su taɓa lashe ko da kofin shayi ba a rayuwarsu ta wasannin ƙwallon kafa. A ƙarshen shirin kuma za mu je wasan ƙarshe da aka fafata na gasar zakaru ta nahiyar Turai mai daraja ta uku, har ma da labarurrukan da suke isar wannan teburi a sakamakon wancan wasan da aka fafata. A gaba ta ƙarshe kuwa, fage ne na zawarcin 'yan wasanni. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta tabbatar da wato Vincent Kompany kenan a matsayin mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley. Ko in ce tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley, yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta tabbatar da ta ɗauke shi, yayin da ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta tabbatar da Hansi Flick a yammacin jiya a matsayin wanda zai ja ragamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a kaka mai zuwa. Waɗannan da ma wasu labaran za su zo muku a cikin shirin tare da ni, Ashiru Rabiu Gidan Tudu. A gefe guda kuwa muna tare da Aliyu Umar Adam, a wato Malam Nura Akrami Tarauni, su ne dai za su dafa min a mataki na fashin baki. Aliyu Umar Adam, sai a yi sallama da masu sauraro har ma da kallon mu kai tsaye.
To masha Allah, jama'a mu ne ko fatan alkhairi da fatan mun waye gari cikin ƙoshin
Malam Nura Akrami Tarauni, sai a yi sallama da masu sauraro.
To alhamdulillah, masu sauraro, assalamu alaikum, da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya.
To da waɗannan 'yan uwa abokan aiki ne dai za mu kasance tare da ku a cikin shirin labarin wasannin, kuma za mu fara ne da yadda ministan matasa da wasanni na ƙasar nan, Sanata John Eno, a yau zai gana da shugabanni da sakatarori da daraktocin ƙungiyoyin wasannin da suke da alaƙa da fage na wasan Olympic, yayin da ma'aikatar tsara shirye-shiryen wato ta tsara shirye-shiryen tunkarar gasar cin kofin Olympic ɗin da birnin Paris ɗin ƙasar Faransa zai karɓi baƙunci a shekarar 2024. Shirin dai ya ƙunshi haɗin gwiwa da hukumar wasannin motsa jiki ta Olympic ta Najeriya, hukumar kula da wasannin masu buƙata ta musamman ta ƙasa da kwamitin kula da wasanni da motsa jiki na majalisar dattijai, domin dai samar da haɗin gwiwa don kai ga ƙasar nan gaci a wasannin Olympic ɗin da za ta gudana nan gaba kaɗan cikin wannan shekara. Sanata Eno ya bayyana cewa shirin horon na ɗaya daga cikin dabaru daban-daban da ma'aikatar tasa za ta samar domin ganin Najeriya ta samu nasara a wasannin da za a yi a birnin Paris. Shirin zai mai da hankali ne kawai kan yin aiki tare da yin ƙungiyoyi da suka cancanci shiga gasar cin kofin Olympic ɗin, domin dai tattaunawa kan yadda za a cimma muradan Najeriya da aka gindaya na gasar cin kofin Olympic ɗin ta bana. Sanata Eno ya bayyana cewa Najeriya ta cancanci ta lashe lambar zinare a gasar Olympic kamar dai yadda ta yi a shekarar 1996, kuma dole ne ƙasar ta yi ƙoƙarin wuce tarihin da ta kafa cikin shekaru 28 da suka gabata a ƙasar Amurka. Shirin dai sai gudana ne daga yau Alhamis a 30 ga watan Mayu a filin wasa na ƙasa da ƙasa Moshood Abiola da ke babban birnin tarayya Abuja. Malam Aliyu Umar Adam, tawagogi ko in ce ƙungiyoyi daban-daban ne suka samu wancan tikiti, wasu kuma suna kan gabar samu, musamman fagen wasan ƙwallon cricket da kuma ƙwallon raga na rairayi, su kuma suna kan gabar samu, musamman wasannin share fage da za su yi. Amma dai za a tattauna da hukumomin da duk wata tawaga ta samu wasannin Olympic ɗin da kuma shugabanni da sakatarori daban-daban domin dai ganin Najeriya ta kai ga gaci, musamman wajen zarta tarihin da ta kafa shekaru 28 da ta gabata, kamar yadda ministan matasa da wasanni na ƙasar nan ya bayyana.
To gaskiya wannan fata ne mai kyau, amma ka san Duk da idan aka ce kana neman abu, duk da kana fatan ka samu, to dole shi kansa fatan sai ka ƙirƙiri samun shi. Ta yaya ko za ka same shi? Ashir, za ka ga irin samar da guraben wasanni, tun da dama kullum magana ba ta wuce ya za a inganta wato wasanni tun daga tushe, ya kasance kar a zo a yi fafin gora ranar tafiya. To kaga za ka iya cewar zuwa yanzu a lafuza a baka za ka iya cewar shiri tuni ya nisa. To amma ko ba komai, idan ka koma kuma a gefe guda, za ka iya cewar koyaya ne ba za a ce shirin nasu bai ɗan yi wani abu ba, la'akari da cewar ana ƙoƙari ko da yaushe. Sai dai kawai har zuwa yanzu inda lam'ar take shine kusan a ɓangaren faɗaɗa bayanai da ganin cewar za ga wani lokacin sai abin ya matso gab, sai aski ya zo gaban goshi, ita yan magana sukan ce wai ya fi zafi. To za ga sai abin ya zo gaba gaba, za ga ana ta ɗaukar maganar. To za ga wani lokacin gaskiya fara shirin da wuri kamun a san za ma a yi gasar, kamun a san za a fara ma za a yi jiran ko ta kwana. To kusan wannan shine abin da ya rage mana ajin ƙasa Najeriya, sai kuma batun ɗaiɗaikun filayen wasanni da kudanci da arewaci da gabashi da yammaci na Najeriya da lungu da saƙo, wanda za ga in so ake a karya wannan ko kuma a cimma sama da wannan tarihin da aka kafa, kaga shekaru ne masu yawa tun kaga a kan ban yi kuskure ba a ƙasar Amurka ne a Atlanta aka yi wannan bajinta.
Atlanta, shekara 28, kamar yadda ministan ya ce da.
To kaga gaskiya dole sai an yi kamar ana yi, ba wai abu ne na rana ɗaya ba. To amma fatan shine dai a nan duk inda za mu je mu dire bai wuce mu yi ƙasa ta haihuwa fatan alkhairi ba. To amma nasarori dole sai an buƙace su kuma an neme su. Ashir, za ka ga hatta ɓangaren yaɗa labarai, za ga har gobe a ajin ƙasa Najeriya za ga abubuwan sukan yi ƙaranci. Amma koma komai dai a daga mu mahangan mu daga wannan teburin muna fatan alkhairi a ce duk wanda zai zama wa Najeriya wakili ya zama jakada na gari, wakili na gari.
To duka dai a fage na wasannin Olympic ɗin, tuni Malam Nura, wato a hukumar kula da wasannin ɗaga nauyi da kuma wasannin kokawa ƙarƙashin jagorancin shugabanta Honorable Daniel Igali ta buɗe sansani tun daga yammacin jiya a birnin Yenagoa na jihar Bayelsa, domin dai 'yan wasannin su ci gaba da shirye-shiryen tunkarar gasar cin kofin Olympic ɗin, biyo bayan su sun riga sun samu wancan tikitin. 'Yan wasanni guda shida, mata guda biyar, ɗaya namiji, waɗanda suka wakilci Najeriya na a Tokyo shekarar 2020 kuma suka sami wato sarƙar azurfa kenan, su ne za su ƙara wakiltar Najeriya a gasar cin kofin Olympic ɗin ta shekarar 2026. A matakai ne dai daban-daban, musamman wajen ɗaga nauyin kilogiram kenan 68 da kuma 57 har ma da 53, su ne dai ake sa rai za su wakilci Najeriya, musamman har da fage na wasan ɗaga nauyi da ya kai kilogiram guda 125, su ne za su wakilci Najeriya. Ga wancan labari na ministan matasa da wasanni, iya hukumomi da shugabanni da suke da alaƙa da wasannin guje-guje da tsalle-tsalle waɗanda za su je birnin Paris ɗin ƙasar Faransa, su ne a yau za a fara wannan shiri na musamman a tattauna da su a filin wasa na ƙasa da ƙasa Moshood Abiola dangane da ci gaba da shirye-shiryen da za a yi don tinkarar gasar cin kofin Olympic. Ya ce muradin Najeriya shine huce tarihin da aka kafa a shekaru 28 da ta gudana, ko in ce ta gabata, a ƙasar Amurka Atlanta, shine dai babban hadafin da za a sanya 'yan wasannin Najeriya su wuce.
To, Malam Ashiru, gaskiya abu ne mai kyau. Za a ce a matsayinsa na minista ya ɗauko shiri mai kyau gaskiya. Ka gane? Amma shirye-shiryen yanzu iya kawai a takarda za a zo a zauna a yi. Amma abin da ya kamata fitar da abubuwan da suka kamata.
Amma ba za a yi musu uzuri ba a gani yau ɗin a fara shirin.
Eh, ai shi yasa muka yaba masa. Shi yasa dama na fara yaba masa, na ce abu ne mai kyau ya gayyato a zo a zauna din a tattauna a ga ina za a je, ya za a yi. In akwai wata matsala ya za a tunkare ta. Abu ne mai kyau wannan shirin tun da wuri a fara shi. Ka gane? Amma an ce wanda suka ji mutum shidan nan su suka ji ba. To kuma ya za su daɗa komawa ba wani canji?
Ka sani kaga ai suna ɗaya daga cikin, in baka manta ba mun yi labarin anan, sun je ƙasar Saudiya a wasannin share fage.
Malam Ashiru. Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Inda tawaga ce aka tura da yawa kusan a fage na ɗaga nauyin da sauran su ne suka iya hucewa zagaye na gaba. Kaga su ya kamata a ƙara bawa wannan tikitin su je su wakilci Najeriya.
To shi yasa kullum muke faɗa cewa a dinga kawo abin da ake cewa a dinga grooming, a dinga fito da wasu. Ka gane, akai akai. In wane yayi wannan shekara, kafin shekara a ce an samu wasu da ake tare na suna kamo su. In aka haɗa da su sai a samu. Yanzu waɗannan ba sa nan ko akwai wata matsala, ya za ka yi kenan? Za ka ɗebo wanda ba su da harkewa gogewa akan harkar. To abu ne mai kyau, dole mun yaba masa, amma dai ni na farko Wannan tafiyar da ake yi ta ci barkatai, abin da ake nufi shine idan mutum 10 za su tafi, sai ga da jami'an gwamnati da hukumar wajen mutum 30 sun tafi. Ka gane?
A rage kashe kuɗin
Yawwa, a rage kashe wannan kuɗin da ake tafiya yu ko ƙwallon ƙafa ko ƙwallon, duk haka ake yuya a je a tafi, kuma duk a kuɗin gwamnati ake tafiya. Ƙarshe sai an je wasannin nan an dawo, Malam Ashiru, sai ka ji 'yan wasannin da suka fafata daga baya sai ka ji an zo ana matsalar ba a sallame su a nan ba, ba a sallame su a can ba. Amma dai yanzu fatan alheri za mu yi masa tun daga abin da ya faru. Ka gane? Kuma wancan ɓangaren ɗaga nauyi, dama na sha faɗa a teburin nan cewa irin wannan matsala Fayyagen ba mu da matsala a kansu.
Wasannin.
Su ƙwallon raga, basketball, ɗaga nauyi, duk ba mu da matsala a kansu. Muna matuƙar ƙoƙari. Zai wahala Najeriya ta ci, ka gane, musamman a nahiyar Afirka, ba mu wani abun ku zo ku gani ba. So ba mu da hope a kansu. Za mu je Olympic kuma ba fatan alheri da ya
To ƙasa da watanni 2 da suka gabata yana matsayin na wato biyu kenan a nahiyar Afirka, amma dai yanzu haka ɗan wasa Haruna Kadiri a fagen wasan ƙwallon teburi ya koma matsayi na 17 a cikin sabon jadawalin da hukumar ƙwallon teburi ta duniya ITTF ta fitar. Haruna, wanda a kwanakin baya ya sake lashe gasar cin kofin nahiyar Afirka da aka yi a ƙasar Rwanda a farkon watan nan, ya tashi daga mataki na biyu zuwa na farko a matakin nahiyar Afirka. Ɗan wasa Umar Asad, ɗan asalin ƙasar Masar, wanda ya doke Haruna Kadiri a wasan ƙarshe na gasar cin kofin nahiyar Afirka a shekarar 2022, bayan da ya samu nasarar gasar cin kofin nahiyar Afirka da aka yi a ƙasar Ghana. Kafin yanzu dai an fitar, kafin yanzu yana mataki na ɗaya, amma biyo bayan fitar da sabon jadawali da aka yi, Haruna Kadiri ya koma mataki na farko a wannan makon da aka fitar da sabon jadawalin. Manyan 'yan wasannin Afirka a watan Mayu suka haɗar da Muhammad Albiyali na ƙasar Masar, wanda kuma ya zama ɗan wasa na uku a nahiyar kuma na 49 a duniya, bayan ya ƙara matsayi a na biyu a gasar cin kofin Afirka ta shekarar 2022, wanda ya rashin nasara a ɗan wasa Haruna Kadiri da ci 4-0 a birnin Kigali. Yanzu haka dai 'yan wasan ƙwallon teburi daga matakin nahiyar Afirka za su ci gaba da ƙoƙarin wasannin share fage don tunkarar gasar cin kofin Olympic da za a yi a ranar 11 ga watan Yuni, za a yi wasannin share fagen. Sai dai kuma wani labari, mai riƙe da matakin namba ta shida a duniya a fagen wasan ƙwallon teburi, Hugo Calderano, ɗan asalin ƙasar Brazil, ya aika da Haruna Kadiri wani saƙon ƙalubale a daidai lokacin da ake dab da ci gaba da fafatawa a gasar Kwantanda karo na biyu ta wannan shekarar da take gudana a jihar Legas. Gasar, wacce ta kasance karo na biyu dai a yankin nahiyar Afirka, za ta gudana ne daga ranar 19 zuwa 23 ga watan Yunin nan a filin wasa na Okoye Thomas da ke jihar Legas. Kuma duk ɗan wasan da ya samu nasara zai tafi da kyautar dala 80,000 a ƙarshen gasar. Wala Aliyu, wani ci gaba ne, amma dai a fage na wasan ƙwallon teburi kullum Haruna Kadiri gashi ya ƙara dawowa matakinsa na ɗaya a nahiyar Afirka, yayin da ya kasance na 17 daga matakin duniya baki ɗaya a fage na wasan ƙwallon teburi.
To gaskiya idan ka kalli yanayin wannan ɗan wasa, za ka iya cewar ya daɗe ludayinsa yana kan do, za ka ga abin zai fara, kuma akwai lokutan da za ka ga ya ɗan yi baya, wanda kuma dama wasa haka ya gada. To amma sai dai gaskiya abin dubawa shine idan dole akwai rayuwa ba Haruna Kadiri, idan ba mutuwa akwai tsufa, akwai gajiya. To ya kamata ya zuwa yanzu mahukunta da kuma duk wani ɓangare na wannan ƙwallon ƙafa ta teburi, tunda za a ga gaskiya ko a da ko ni a karan kaina akwai lokutan da a shekarun baya za a ga a karan kanmu muna yin wannan wasan, duk da dai gaskiya mafi akasari mun mai da ita kawai a motsa jiki ko a yi raha a yi wani abu. To kuma ka ga wani ƙalubale ne da za ka iya cewa ita kanta zuwa yanzu nahiyar Afirka kusan za ka iya cewa har yanzu tana baya maganar wannan ƙwallon ƙafa ta teburi, la'akari da kaga Haruna Kadiri kusan na 17 yake a matsayin a matakin duniya, wanda ka kamata ya a ce a yadda gasar take tafiya, a yadda kuma ta zama hantsi leƙa gidan kowa, duk duniya ana bibiyar wannan gasar, kamata ya ce in ma za ka zama na ɗaya Afirka a ce kakka wuce a ce daga na ɗaya zuwa na biyar. To amma dai gaskiya ko ba komai duk nasara ne suke ƙwace mun gabar da bai dace a ce an na yi rashin nasara ba kuma in dinga yi. Amma dai muna wa wannan ɗan wasa fatan ya kasance duk gasar da zai ji, tunda wakili ne na ƙasa, ya dinga ƙarƙarewa mataki mai kyau a shi.
To tunda wakili ne na ƙasa ya dinga ƙarƙarewa mai kyau, Malam Nura, kalli wannan saƙon ƙalubale da wancan ɗan wasa na ƙasar wato Brazil ya aike da Haruna Kadiri.
Kuma shi ne ke da riƙe da namba ta shida, wanda ya ce a gasar nan fa da za ta gudana ta jihar Legas da ake gudanar da ita, shi fa zai duk mai yiwuwa domin tafiya da waɗancan maƙudan kuɗaɗen dala 80,000 a ƙarshen gasar. Yaya kake kallon Haruna Kadiri zai fuskanci mai namba ta shida a mataki na duniya, shi na namba ta 17 a duniya?
Eh, wannan kamar ƙarin ƙarfin gwiwa ne. Sai ɗau maganar cewa shi ɗin a wajensa ci gaba ne ma ya fafata da irin waɗannan, ka gane, da suke mataki na shida a duniya, fafatawa da su ci gaba ne ai. Ka gane? Sannan ba abin da ake samu zai kalla ba. A Najeriya za a yi wannan wasan, kuma shi ɗan Najeriya ne. Muna jinsa sai dai ya fita wata ƙasar ya je ya samu nasara. To yau gashi a gidanka ma za a yi. Idan ya doke wannan ɗan wasan, ka gane, darajarsa ma ta ƙaru a idon duniya cewa ya doke wannan da yake mataki na shida. Ka gane? So wannan na ganin shi kuma kamar ya ga ƙoƙarin da Haruna Kadiri yake. Don labari sai dai a ce Haruna Kadiri daga nahiyar Afirka. Yanzu kuma zai zo gidansa zai fafata da shi. Shi yasa ya tura masa wannan, kamar tsoratarwa ne cewa to bari mu zo ƙasar mu ga ya za a yi. Amma dai ni ba ni da haufin cewa Haruna Kadiri da yake fita duniya ya fafata, yanzu an kawo abin nan ƙasarsa.
Kaga karo na biyu, wancan karon ma kaga shi ya lashe tun da
Wannan karan ma ba ni da haufin cewa Haruna Kadiri zai samu nasara a wannan gasa. Kawai dai tsoratarwa ne da jan kunne irin mutum yake yi ya nuna ma cewa shi wani ne a duniya. Ka gane? Kuma gashi nan zai zo gidanka. Amma shi ma Kadiri ba kan wallasa ba ne. Kawai dai fatanmu shine kullum Haruna Kadiri a Najeriya. A dinga ƙoƙari a nemo wani wanda zai gaje shi. Yanzu mafi yawa wasannin duniya sai ga 'yan 19, 20, 21 yawanci su ne da yawa. In ka koma su lawn tennis, su dambe, su waye, duk zaka ga irin su Swiatek ɗin nan. Ka gane, su Alcaraz.
Na mata.
Eh, duk zaka ga 19, 20, waye waye. To Haruna Kadiri in tafiya ta tafi shekaru, jiya muka yi labarin nan Rafael Nadal, kaga shekaru sun ja ya fara cin ƙasa. Kuma a Spain yanzu ai akwai madadinsa, akwai su Alcaraz, kaga madadinsa ne. Amma a Najeriya yanzu in Kadiri ya tafi sai dai kuma kama kama a jawo wancan, a jawo wancan.
Daga mataki na wasan ƙwallon ƙafa kai tsaye matakin ƙasa za mu shiga, musamman a gasar cin kofin ƙalubale ta ƙasar nan ta shekarar 2024. Wasannin da aka fafata a yammacin jiya zagaye na 16, tuni sakamakon wasannin ya ishe mu, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kebbi United na da ɗaya, Akwa United na nema, Sokoto United ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba da ci 1 mai ban haushi. Haka zalika ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta El Kanemi Warriors ta samu nasarar doke Shooting Star da ci 1 mai ban haushi, yayin da Sunshine Star ita ma ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rivers United da ci 1 mai ban haushi. Wikki Tourists na nema, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta EFCC na da ɗaya, yayin da aka raba maki tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars da Katsina United, aka tashi wasa 1-1. Amma dai an tafi hutun rabin wato ƙarin lokaci na minti 30, ko in ce an tafi bugun da kai sai mai tsaron raga. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars tana da takwas, kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United na da bakwai. Tuni kuma aka fitar da jerin jadawalin yadda wasannin dab da na kusa na ƙarshe, kwata final, za su kasance, yayin da EFCC za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kebbi United, sai kuma El Kanemi Warriors da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Lagos. Haka zalika Abia Warriors da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sokoto United, Kano Pillars da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunshine Star. Malam Aliyu Umar Adam, idan ka kalli ƙungiyoyin nan kusan guda biyu ne suke fafatawa a gasar Premier mai daraja ta farko, duka waɗanda suke mai daraja ta biyu ne suke fafatawa, idan ban yi kuskure ba. Idan ka cire Kano Pillars, to Kano Pillars wa Abia Warriors da Sunshine, wannan haka yake, guda biyar kenan mai daraja ta biyu suke fafatawa. Ga sakamakon wasa yadda ya kasance, ga kuma yadda aka raba jadawali ƙungiyoyi guda takwas da za su fafata a wasan dab da na kusa na ƙarshe, kwata final.
Ita to idan ka kalli dama duka wasan kofin ƙalubale a kowane iriyar ƙasa a ɓangaren ƙwallon ƙafa yakan zo da abin mamaki da kuma abin bajinta, tunda ka ga a jadawalin ma gasar da ta gabata ko kuma a sakamakon wasannin za ga akwai nasarorin da aka yi ma za su zamto kamar da mamaki. Kaga kamar faɗuwar Enyimba International kaga da suka yi da su da Sokoto, kaga wani abu ne wanda za ka iya cewa ƙarfi bai zo ɗaya ba, amma tunda batu ake na kofin ƙalubale dama hakan takan iya faruwa. Sannan kuma ga kware-kware wasan hamayya da su Pillars ɗin suka iya yi kuma suka samu nasara, wanda shi ma komai yakan iya faruwa, wanda kuma kaga lokaci ne iya fayyace kanshi. To gaskiya babu shakka yanayin ƙungiyoyin zaka ga zuwa yanzu A wayanda suke buga gasa mai daraja ta farko, kaga za ka iya cewa akwai ƙarancin sa a gasar, la'akari da yanayin yadda kowace ƙungiya.
Kuma kaga a wannan zagayen ma sai ɗaya ta tafi, duba da Sunshine Star da Kano Pillars.
Da Kano Pillars. Inda za ga ƙungiyoyin, za ka ga irin wayannan kwafa-kwafan, duk da a manyan ƙasashe za ka ga ƙungiyoyin da suke buga babbar gasa mai daraja ta farko su suke mamayewa. To amma ba mamaki ka iya ganin wani abu wanda zai zamto wanda baya kusa da buga gasa mai daraja ta farko, amma ya iya zuwa ya yi wani abun bajinta. To kaga alama ce mai alamta cewar zuwa yanzu harkar gaskiya ta fara gyaruwa, tunda ba zai ko da yaushe a ce muna faɗar ƙalubale ba, dole akwai yabo mai yawa a ciki. Fatan shine yadda aka saka lokaci mu iya ganin ƙarshen wannan gasar, kuma bayan an ga ƙarshen gasar kar a zo a yi ciniki gaba tsada baya, a ce idan aka kammala a baka haƙoƙinka. Wannan shine muke fata ƙwallon ƙafa a Najeriya ta dinga samun ci gaba shi.
To a biyo bayan rashin nasarar da suka yi kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Shooting Star, babban mai horarsu Gbenga Ogunbote ya yi kira ga 'yan wasanninsa da su mai da hankali a gasar Firimiya ta Najeriya mai daraja ta farko, kuma su manta da wacce rashin nasarar da suka yi, wanda ya ce daman haka wasa ya gada, biyo bayan rashin nasarar da suke a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta El Kanemi Warriors da ci 1 mai ban haushi a filin wasa na Goal Project a yammacin jiya da ke babban birnin tarayya Abuja. Kafin mu wuce mu tafi nahiyar Turai, Malam Nura Akarami Tarauni, ka ce a irin wannan wasannin za a ɗaga nauyin mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars a Garba Yare Yaro. To gashi ajiya ma ya ƙara tsallake rijiya da baya a bugun da ya kai sai mai tsaron raga a filin wasa na Jos kenan can jihar Plateau. Ga mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunshine Star, ina maganar Gbenga Ogunbote, irin kiran da ya ga 'yan wasannin su su manta da wacce rashin nasarar da suka yi su tunkari gasar Premier ta ƙasa Najeriya.
Eh, Mala Ashiru, kamar yadda jiya na faɗa cewa wasanni uku zuwa huɗu na kalla wanda za su ɗau hankali, kamar Abia da Kwara, wasan na zai ɗau hankali ƙwarai da gaske. Ka gane, sannan Sunshine da Rivers, sai Kano Pillars da Katsina, sai kuma wancan wasan hamayya na Inter Lagos da Ikorodu City, wanda duk wasannin za ga in ka cire kawai na Abia, na Rivers, duk kunnen doki akai, bugun da kai sai mai tsaron raga akai. Amma mamakin wasan ka Enyimba shine zai nuna ma cewa kawai dai Enyimban ba ta da sa'a a jiya, ba ranar ta bace. Domin bugun daga kai sai mai tsaron raga guda biyu guda biyu duka suka zubar Enyimba.
An kace haka, bugun da kai sai mai tsaron raga na Kano Pillars, na'am.
Minti 41 ku samu, kaga Ojo ya zo ya zubar.
Gaskiya ne.
50 suka ƙara samu.
Gaskiya ne.
Shi a Junior a Chule ya zo ya ƙara zubarwa.
Gaskiya ne.
So kawai wannan zai nama cewa babu sa'a ne, ba ranar su bace gaskiya a jiya. Amma Kano Pillars dole ka jinjina cewa yare yare ya ƙoƙari, da na gaya ma cewa wasa ne mai wahala. Kaga Pillars ɗin tana sa ƙwallo aka rama ƙwallon ɗaya da ɗaya.
Daga baya, Gaskiya ne.
Yawwa. Na gaya ma Pillars tana shan wahala inda za ta fafata da Katsina a wani waje, in aka ce ba wasa ne irin a gidanta ba, tana Katsinan tana ba Pillars wahala gaskiya. Amma dai bugun daga kai sai mai tsaron gidan ya taimaka cewa Pillars ɗin ta je mataki na gaba. Wasansa na gaba ma mai zafi ne. Kaga yanzu ya fara taka, amma ni ina ganin cewa wannan wasan nasa da zai kamar wasa ne da zai bashi kofi. Wasansa da Sunshine wasa ne da zai bashi wannan kofin. In ya haye wasan Sunshine, to gaskiya ka sa Pillars cewa za su iya tafiya, suna da kaso 70 na tafiya da kofin ƙalubale a bana.
Gaba ɗayansa.
Eh, a bana. Domin in ya haye wannan wasan, mataki yake na semi final.
Gaskiya ne.
Wasa biyu ne ya rage, wanda wasa biyun kuma da zan gaya ma ba za su kai wasan Katsina da wannan wasan da zai fafata a yanzu da Sunshine ba, domin sun fi wahala. Wasan Katsina saboda na hamayya ne. Wasan Sunshine wasa ne da duk kuke fafata a gasar Premier. Ka gane, manyan kungiyoyi ne, kar ta san kar abin da ake faɗa. So gaskiya ni ina ganin cewa yanzu Yare Yaro zai ƙara ɗaura ɗamararsa cewa ya kafa wani tarihi, ko da ba zai zauna a Pillars a matsayin mai horaswa na dindindin ba, amma ya ajiye wani tarihi cewa ko da interim da na shiga, na riƙon ƙwarya da na shiga, ga wani tarihi da na shiga. Ai Chelsea sun ba wani mai horaswa na riƙon ƙwarya ya je doke Bayern Munich ya lashe musu gasar zakara Roberto Di Matteo.
Di Matteo.
Kaga ya ajiye wani tarihi da dole sai an yaba, kuma a interim ya je, a riƙon ƙwarya kawai ya je, kuma da ya gama bai ci gaba ba, tafiya ya. So Yare Yaro muna masa fatan cewa ya ci gaba a salon da yake tafiya a haka, wataƙila rabon zai zake. Wancan magana kuma da shi na Shooting Stars yayi na Gbenga Ogunbote, dole dama ƙarfin gwiwa zai ƙara 'yan wasansa.
Biyan
Ka san yadda Ga yanayin da ya zo ya samu tim ɗin shi ma, yau da daɗi gobe ba daɗi, shi da Baba Ganaru. Wani watakila hankalinsu ya rabu biyu, musamman ma Baba Ganaru, cewa matakin da kake mara kyau ne, so yake ya tsallake. Don haka kamar jiya ba zai ba da ɗari bisa ɗari akwa, ba zai ba da 100% na cewa ya buga wannan wasan ba.
Akwa kenan.
Hankalinsa yana kan kar ya faɗa gasa mai rukuni na biyu. So wannan ya taimaka. Amma biyan gani ina ganin cewa ba wani matsala, sai ya zo ya kalli menene ragowar wasa biyar da ya rage, ya za a yi Shooting Stars ta kai mataki mai kyau.
To ya za a yi Shooting Star ta kai mataki mai kyau? Haka fa za mu bar batun kuma mu shiga mataki na nahiyar Turai, mu je ga kundin tarihi na wannan teburi mai albarka, inda muka binciko yadda har yanzu akwai wasu ƙungiyoyi a nahiyar Turai da suka shafe sama da shekaru 100 ba tare da sun lashe ko da kofin shayi ba a tarihinsu. Ƙungiyoyin da suka haɗar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham, wadda aka kafa ta a shekarar 1879 da ke ƙasar Ingila, har yanzu bai taɓa lashe wani kofi ba. Sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace da aka samar da ita a shekarar 1861, ita ma ba ta taɓa samun kofi ba a ƙasar Ingila. Akwai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton, ita ma dai a ƙasar Ingila, wadda aka kafa ta a shekarar 1901. Sai Union Berlin ta ƙasar Jamus da aka kafa ta a shekarar 1906, tana cikin jerin ƙungiyoyin da ba su taɓa lashe kofin ba. Sauran sun haɗa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Watford da ke ƙasar Ingila da aka samar da ita a shekarar 1881. Akwai kuma CD Legend kenan, Leganes kenan zan ce, ta ƙasar Sifaniya, wadda aka kafa ta a shekarar 1928. Sai kuma takararta kenan, wato ta ƙasar Uruguay, CD Maldonado, wadda aka samar da ita a shekarar 1928. Akwai kuma Wimbledon, ita ma da ke ƙasar Ingila, ita ma ba ta taɓa samun wannan kofi ba tun da aka kafa waɗannan ƙungiyoyi. Malam Ali Umar Adam, kusan shekaru 100 ko sama da haka ba su taɓa lashe kofi ba.
To gaskiya ita ƙwallon ƙafa ta tanadi dokoki da ƙa'idoji ne, wanda shi kansa samun nasarori, idan ka kalli a gasar Firimiya misali ta ƙasar Ingila, za ka iya ɗaga Manchester United ita ce a matsayi na guda a yawan samun kwafa-kwafai, ko in ce akwai Liverpool, kusan za ka iya cewa a tsakaninsu sai Arsenal. Kusan wayannan ƙungiyoyi guda uku su ne 'yan gaba-dai gaba-dai a gasar Firimiya ƙasar Ingila. Haka Real Madrid in ka tafi La Liga da Barcelona, kusan za ka iya cewa su ne. To gaskiya dai abin dubawa shine nasara da kuma ƙa'idoji shine za ka ga a yanayin yadda ko a da za ka ga akwai musayar 'yan ƙwallo. Ƙungiya tana da tattalin arziki, ƙungiya kaza tana da shi, ƙungiya kaza ba ta da shi. Idan ma tana da tattalin arzikin, idan ta kawo, akwai ɗan wasa wanda ya dace da tsarin ƙungiya kaza. A ba nan baka take, a'a a zura da gudu take. Kowace ƙungiya akwai irin takun salonta da kuma mai koyarwar da ya dace da ita. To gaskiya wayannan su ne kusan Ummul aba'isin na cewar yaya aka yi ma tukunna ana bin irin wayannan tsare-tsaren kamun a ce ƙungiya ta zo ta iya mamaye lashe kofi. Idan ka dawo in ka kalla a wannan zamanin, dole Real Madrid ta ɗaga yatsa ka gani.
Amma kalli ƙungiyoyin can shekaru 100, Malam Aliyu, su ba su taɓa lashewa.
Ba don komai ba. Shine. Eh, gaskiya ai rashin bin wannan ƙa'idojin zaka ga tsarin nasu gaskiya ba sa babu su da akwai raunin tattalin arziki a tattare da su, ya taimaka sosai za a ga ba za su iya lashe kofi ba. Wanda za a ga a baya bayan nan irin su Newcastle, za ka ga sun iya samun wanda ya zo ya zuba kuɗaɗensa a ciki kuma suna iya yin wani abu. Sannan ka kalli Paris Saint-Germain su ma a 'yan shekarun baya, idan ka kalli Chelsea su ma a shekarun baya, in ka kalli Manchester City su ma a shekarun baya, za ka iya ganin duk irin waɗannan makamantan ƙungiyoyin sun iya kutsowa sun yi wani abu, wanda akwai ƙungiyoyin da ka kalli Manchester City a kakar bara, abin da ba su da shi sun iya samunsa, kuma duk tattalin arziki ya taimaka wa waɗannan ƙungiyoyi. So gaskiya kuma za ka ga kamar Real Madrid, za ka ga duk yanda mai koyarwa ya kai da tashensa da nasararsa, idan har baya ba su abin da suke so, za su ce je tafi ka ba mu waje mu kawo wani. To wannan abin yana da taimakawa sosai, wanda ko wasu Bayern Munich za ka ga su ma suna da wannan tsarin. Duk kyanka idan ba za ka iya yi ba, ba magana a yi ma kara a yi ma haƙuri. Nasara ake buƙata, ita ƙwallon ƙafa lokaci ce.
To ita ƙwallon ƙafa lokaci ce. Bari mu je gasar zakaru ta nahiyar Turai mai daraja ta uku, mu ji yadda aka fafata a wasan ƙarshe na a daren jiya. To kai tsaye an fafata a wasan ƙarshe na gasar zakaru ta nahiyar Turan mai daraja ta uku.
Tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympiacos da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fiorentina, inda wato a gasar da mai daraja ta uku UEFA Conference League a daren Laraba, bayan ta doke Fiorentina da ci 1 mai ban haushi a wasan ƙarshe, lamarin da ya sa ta kasance ƙungiyar ƙasar Girka ta farko da ta taɓa tafiya da wani kofi daga nahiyar Turai. Dan wasan gaban ƙasar Morocco Ayub Alkabi shine ya jefa ƙwallo saura minti 4 a tashi daga wasan bayan an ƙara tsawon lokaci na minti 30. Sai dai kuma an yi takaddama akan ƙwallon, amma dai daga baya na'urar da take taimaka alƙalan wasa, Malam Nura, na tabbata kaga yadda abin ya kasance, daga baya ta halatta waccan ƙwallo wadda ya ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympiacos damar tafiya da waccan gasa. A shekaru 2 kenan a jere ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fiorentina ta ƙasar Italiya tana samun cikas, saboda a shekarar ta gabata ma ta sha kashi a hannun West Ham da kusan ci 2-1 a wasan ƙarshe da ta zo daga ƙasar Ingila, sakamakon ƙwallon da ɗan wasa Bon ya saka ana dab da tashi. Wai ita me yasa sai a dab da tashi ne ake mata tsakiyar da babu ruwa ne? To gashi a jiya kusan mun kawo tarihin irin ƙungiyoyin da suke zuwa gasar zakaru ta nahiyar Turai, musamman wasan ƙarshe, idan suka je suka yi rashin nasara, dawowar da suke suna iya samu. Amma dai gashi a jiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fiorentina ta ƙara rashin nasara da ci 1 mai ban haushi, Malam Nura.
To Malam Ashiru, na farko dai gaskiya Olympiacos kaga ta kafa tarihi a ƙasar Girka cewa gashi ta zama ta farko da ta lashe wani gagarumin kofi a nahiyar Turai.
Ƙungiya ta farko.
Su wannan tarihi ne, yanzu ka kawo tarihi. Dama kullum shi tarihi za ga wani yana ɗorawa, wani yana karyewa.
Ga can wasu ƙungiyoyi shekaru 100.
Yawwa, su ba su taɓa lashewa ba. Ga Bayer Leverkusen shekara 120 ma sai yanzu ta lashe. Ka gani wataƙila da
A to ita kaga ai iya ina tunanin Bundesliga ne, irin 'yan ƙananan kwafa-kwafai ta iya samu.
Eh, amma kuma shekara 120 baka lashe league ba. Yawwa, a matsayin Bayer Leverkusen.
Gaskiya ne.
Ka gane ƙungiyar da shekara 20 baya da ita ake gogayya wajen gasar zakaran nahiyar Turai. Ai abin a ce tarihi ne, ka gane? Da wata 2 ka kawo nan, kaga ita ma za ka sako ta shekara 120 kuma ana fafata. A shekarun ka lissafa shekarun da aka ce ta faɗa gasa mai daraja biyu ba su da yawa. Ka gane, to kullum shi tarihi wani kafuwa.
To kowa a lokacin irin su 'yan Napoli ne kawai dai a kare matsayin, suna kare matsayin su.
Yawwa, kaga zuwa ake kawai dai a samu a sanya za a yi.
Irin su Everton
Eh, a kare matsayi.
Ya danganta. Eh, amma wannan yana jawowa tattalin arziki na ƙungiya. Ƙungiya za ta zo ta yi kasafi na fam miliyan 30 ma gaba ɗaya. Ba yadda za ka ce za ta ci kofi. Ta je nan ta ɗauko na miliyan 3, ta je nan na miliyan 2. Haka ne wallahi. Duk irin su Fulham haka ne.
Shi ne
Ka ɗauko na miliyan 2, ka ɗauko a can wani kyauta sai ka ɗauko shi. Kaga ai tafiya suke irin su Argentina, irin su Brazil, yawwa, irin su Brazil su waye, sai su ɗan ɗauko miliyan 2, miliyan 3.
Wani ya zama gwanjo.
Nan in wani ɗan dattijo ba san ka irin su William ba. In ɗan dattijo ya zo zai ɗan rufa, ka gane, sai ka bada miliyan 5 sai ka kawo shi. Sai ɗan tallafa a ƙungiyar dai a ɗan ƙare a matsayi na 10, ba yabo ba fallas. Ɗan kuɗin shiga da aka samu da ɗan TV right da su ake manajin ƙungiyar. So dole irin wannan. Sannan wasan Olympiacos dama jiya kaga mun yi dogon sharhi a kansa cewa buƙata Olympiacos tana da buƙata kuma za ta iya lashe gasar. Saboda na farko gogewa da daɗewar ƙungiyar tana fafata gasanni a nahiyar Turai, wanda Champions League ta saba fafata amma ba wannan ba. Don haka wannan ba zai bata matsala ba. Wanda ya saba fafatawa a gasar zakarin nahiyar Turai mai daraja ta ɗaya shekaru da yawa, idan ya zo wannan mai daraja ta uku ba zai ba shi matsala da yawa ba. Amma Fiorentina dole za ka ce buƙata za ta iya sa ta yi ƙoƙari. Bara ta buga, a mutanen da suka buga bara kusan mutum biyu ko uku sun fita, an kuma kawo bakon fuska. To amma wannan tasirin ni tun jiya na faɗa cewa Olympiacos ta fi dama ta lashe sosai. Kuma jiyan ma za ga abin da ya faru kenan, cewa gogewa da tsufa na 'yan wasa. In ka kalli na Olympiacos ɗin, da yawansu za ga 'yan wasa da sun fafata a wasu ƙungiyoyi da yawa da dama, ka gane? Kamar yadda ga na Fiorentina jiya gajiya ta taɓa su.
Kaga yawanci matasan 'yan
Yawwa, da yawa za ga matasa ne. Su ɗan kamarin nan za ga an sha aiki amma ƙarshe ma sai fita saboda gajiya. An tawo minti 130 gajiya ta yi yawa. Kuma dama abin da yasa ake wannan saboda a nan ake fito da maturity, gogewa. Shi yasa duk wasa sai mintin ƙarshe sai a sa musu ƙwallo a raga.
Amma ya ka kalli tasirin 'yan wasan Afirka, ba kace ka ne ba. Gasar mai daraja ta biyu ma ɗan wasan Afirka ɗan Najeriya ne jefa ƙwallo, gashi shi ma jiya ɗan Afirka ne ɗan ƙasar Masar.
Eh, to bana gaskiya sai dai a ce san barka a nahiyar Afirka. Ka gane? Shi yasa a duniya ma yanzu sai dai ka ce Afirka san barka. Wataƙila kuma wannan karan an zo gasar zaɓe na gwarzon ɗan wasa a duniya, kaga ɗan Afirka ko da bai lashe ba a mataki na biyu, na uku, muna sa ran mu ga ɗan Afirka ya shigo. Kaga wancan karan mun ga ɗan Afirka a Cikin yan abin da ake cewa top 10 ya shigo.
cikin 'yan 10.
To wannan karan a top 3 muke sa ran mu gan shi, tunda shi ga El Ka'abi ɗin nan, kaga shi ne ya zama wanda ya fi kowa jefa ƙwallo ma a gasar. Gashi to yawwa, to kaga gashi kuma ya ba su gasar, kuma daga Afirka ya zo, ga Lukman ya ba su, ka gane?
Jiya ma ai mun kawo abin
So wannan dole ka yaba wa ɗan Afirka, kuma dole ka taya Olympiacos. Amma wani abu da na manta ma jiya ban faɗa ba, cewa sun fi dama ma in ƙara cewa su lashe gasar a gidansu za a yi, a Athens ne, ƙasar Girka. Jiya abinda zaka kalla ma kamar ba magoya bayan Fiorentina a filin, saboda Yawwa, zaka gani.
Na lura da haka gaskiya. Ni kaina Na so in yi wannan magana idan ka duba, amma kuma kamar irin su in irin wannan abin yanzu ina tunawa da Allianz Arena. Kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, kaga har gidanta aka je aka doke ta, wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta ce ita har abada abin da ba za ta yafe wa ɗan wasa Didier Drogba ba.
Ta Bayern Munich da Chelsea. Da Chelsea. Didier Drogba. Gaskiya ne. Wannan abin da zan gaya ma shine, na farko Chelsea sun fi Bayern Munich buƙata kamar yadda muka kawo. Chelsea sun zo karan farko da su aka yi kuka Yawwa, sun zo da su aka yi kuka da waye, suka dawo karo na biyu.
Karo na biyu a lokacin.
2008.
Ka gane? To wannan a mutu ko a rai za su fafata. Sannan kuma gogaggun 'yan wasan da shi lokacin su Frank Lampard ɗin, su Didier Drogba, ka gane, su Obi, wannan karan yau, to wannan karan matakin da na faɗa jiya na sun zo matakin ko dai su lashe a wannan ko kuma ba za su taɓa lashewa ba.
Mata.
To dole duk yadda za a yi sai an yi wannan, ka gane? Amma jiya Olympiacos sun fi Fiorentina buƙata, sannan gidansu ne. In an ba kowane magoyin baya mutum 30,000 30,000, a ce 40 ɗin su zo daga waje, to akalla wani kaso 30 ɗin na Olympiacos ne, tunda daga ƙasar Girkan za su zo. So wannan ya taimaka, ko ƙwallon da aka sa zaka ga gaba ɗaya filin ne ya ruɗe da iko, sai kamar ba magoya bayan Fiorentina. So gaskiya muna yaba wa shi Alka'abi. Ƙasan Maroko su ma na san kaga suna ta tura sakonnin jinjina, suna ta yaba, ko jiya suna ta ɗaga tutocinsa. So abin alfahari ne ga Afirka, kuma dole ka taya Olympiacos ɗin da 'yan wasan su murna na karan farko da suka lashe gasar.
To mu je ga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, inda a ɗazu da safe ma na ga yadda aka tattauna da shi sabon mai horarwa da aka yi. Ina batu akan Vincent Kompany. An ɗauke shi a matsayin wanda zai ja ragamar ƙungiyar ya horar da 'yan wasanta har na tsawon shekaru guda 3 a cikin kwantiragin da ya rattaba wa hannu. Mai horarwa ɗan asalin ƙasar Belgium mai kimanin shekaru 38 a duniya ya karɓi aiki ne a hannun Thomas Tuchel, inda zai bar Burnley, ko in ce ya riga ya bar Burnley ta ƙasar Ingila zuwa gasar Bundesliga ta ƙasar Jamus, bayan da ƙungiyoyin biyu suka cimma yarjejeniyar da ake ganin ya kai fan miliyan 10,200,000. Kompany dai, wanda tsohon ɗan wasan Manchester City ne, ya bayyana jin daɗinsa game da komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, inda ya ce ƙungiyar ta kasance tamkar makarantar ƙwallon ƙafa ce a wajensa a duniya, ba iya ƙungiya ba. Malam Aliyu Umar Adam, ana ta cece kuce akan mai horar da ƙungiyar da Bayern Munich ka iya ɗauka. Zinedine Zidane ya shigo, sauran masu horarwa dai da dama, amma dai gashi a ƙarshen ƙarshe an ɗauki mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley, an ba shi kwantiragin shekaru guda 3, matashin mai horarwa wanda zai ci gaba da horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Ga kalaman da ya yi a karon farko bayan ya karɓi aikin horar da ƙungiyar, ya ce yana kallon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich tamkar makaranta ce a gunsa a duniyar wasan ƙwallon ƙafa.
To gaskiya idan ka kalli, idan na fara da kalaman shi, to gaskiya da abin da ya zo maka kuma wanda shi ne naka, dama shi ne abin da za ka alkinta ka riƙe shi da matuƙar muhimmanci. Sannan idan ka kalli irin tarihi ko kuma yanayin bajintar Vincent Kompany ne, duk da a ƙwallon ƙafa ba a mamaki. To amma na yi ta nazarin cewar me suka gani a jikin Vincent Kompany. Tunda misali, ƙaramin misali, mai koyar da shi abun allon rantsuwarsa a ƙwallon ƙafa za ka ga Guardiola ne. To amma za ka iya ganin ga yawan 'yan ƙwallon da ko kuma magoya ba, ko kuma in ce a'a,
Masu horarwa.
Masu horarwar da suka fita daga Guardiola, za ka iya ganin duk babu wanda ya ganta falfala sai Vincent Kompany. Za ka ga ya jefa Burnley a cikin tsaka mai wuya. Wanda kuma za ka ga a Burnley ɗin
Amma tsaka mai wuyan ma da aka santa ba shi da ita ba ma.
To amma misali za ka ga ai da ya fara da kyau, da ya zo sai ya kasa. Musamman gasar da yawwa.
Ba farkon ba ƙarshen.
Sannan kuma za ka ga salansa na ba ni in baka ne.
To kuma Munich ba su saba da salon ba nan baka ba. Ba shi ne salon su ba.
Mun ga an yi da Nagelsmann ma.
Kaga ba a sami yadda ake so ba, aka raba dutse hannun riga. To amma abin da nake mamaki, dama Bayern Munich kuma ta'adarsu ne ba su fiye son fidda kuɗaɗe ba. Irin suna fama da kamfan kuɗaɗe gaskiya Bayern Munich, tare da girmama ga magoya bayan sun san me nake faɗa. To amma abin dubawa shine, a'a, za a rage yawan expensive ɗin nan, musamman dole dama abin da za ka ba Tuchel ba shi za ka ba wa Vincent Kompany ba.
Shi Vincent Kompany.
Ai bambancin yana da matuƙar yawa. Dole shi gogagge ne, ya samu nasarori, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. To gaskiya dai inda sarƙaƙƙiyar take, lokaci shi zai iya ayyana su Munich ɗin me suka iya gani. Amma dai gaskiya ya zai zo a matsayin bakanike, ba mu sani ba, a'a, zuwa nan gaba zai iya zama cikakken direba ya ja ragama Bayern Munich. Amma dai a tsari da kuma yadda kowane irin abu da shi Vincent Kompany zai iya ƙuƙƙugu da shi, sannan kuma ga duk wani abu wanda zai zo ya ma sharhin wasanni da za ka iya gani na zahiri. Gaskiya ni a mahangata, ban ce ta Nura Akarami ko ta Ashir ba ko wani abokin tagwaitaka a mabambantan kafafe.
Kawai dai jagoran ganta farfara shi ga abin da ya ce.
Ba na ganin gaskiya Vincent Kompany yana da wani abu da zai iya wuƙar ƙugu da shi a batu na kare muradin aikinsa da kuma cancantarsa a matsayin babban mai koyarwa ga Bayern Munich. Kalli irin nasarar da take da ita a nahiyar Turai, kalli tarihin da take da shi a ƙasar Jamus, amma ƙwallon ƙafa mace ce da ciki mafi akasari ba a san me za ta haifar fa Ashiru.
Malam Nura, ban sani ba ko in haɗe ma da na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Su ma sun gabatar da sabon mai horarwa kuma tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wanda ya jefa musu ƙwallaye guda takwas. Ina batu akan Hansi Flick a matakin sabon wanda zai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wanda shi kuma ya rattaba kwantiragin shekaru 2 masu zuwa. Flick, wanda tawagar Jamus ta sallama cikin watan Satumbar shekarar 2023, ya karɓi aikin ne daga Xavi, wanda aka kora a makon da ya gabata. A wata sanarwa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta fitar, ta ce ta ɗauki Hansi Flick ne sakamakon shi ne ya san halin da ƙungiyar take ciki kuma zai iya ɗaukar matsi da fuskantar ƙalubale tare da samun nasarar da take buƙata. Malam Nura, ko kuma ra'ayi ya bambanta da na Aliyu akan wancan mai horarwa?
To, Malam Ashiru. Eh, gaskiya ya bambanta.
Na.
Ka gane, duk da dai na sa wata riga daban.
Ai da zan ce to ko mutanen za su ce ka sa rigar tasu.
Shi ne ai. Eh, amma abin da gaskiya ni na kawo, na taɓa faɗa a teburin nan cewa yanzu manyan ƙungiyoyi sun dawo daga rakiyar manyan masu horaswa, musamman abubuwan da masu horaswa da ba a sani ba a duniya suka zo a shekarar nan suka yi. Ka gane, kuma manyan ƙungiyoyi za ga sun kashe kuɗi amma duk ba a samu abin da ake buƙata ba. Ka duba Bayern Munich ɗin da ta kashe maƙudan kuɗi akan Harry Kane kawai, ta kashe kusan fan miliyan 100 da wani abu. Ka gane, ka duba Xavi Hernandez, an kashe kuɗi fan miliyan nawa. Ka gane, ga Stefano Pioli na AC Milan, an kashe kuɗi.
Ga Mauricio.
Ga Mauricio Pochettino, an kashe kuɗi ba a samu abin da ake so ba. Ka gane, amma an ka ɗauki irin su Girona Sanchez, ga Xabi Alonso, ka gane, ga irin su Bologna, ga irin su Lyon, duk ga irin su Ange Postecoglou na Tottenham. Ba a kashe wasu kuɗi masu yawa ba, amma kuma masu horaswa unknown faces wanda ba a san su ba sun zo sun taka rawar gani.
Ga Roberto De Zerbi.
Ga De Zerbi, ka gane, sun taka rawar gani. So ni na ganin cewa Yawwa, amma kuma yana bugawa.
Shi fitarwa ma ake ana karɓar kuɗaɗe.
So wannan ya taka rawar gani wajen yanzu manyan ƙungiyoyi su daga rakiyar wancan manya-manyan masu horarwa. Ai yanzu mun ga irin su Mourinho suna nan, su Allegri suna nan, su Zidane suna nan.
Zidane. A Conte.
Yau ga Conte, duk da zai tafi Napoli. Amma me yasa Chelsea suka ɗau Maresca? Ka gane?
Ba mutane suna yawan tambaya ta wai Mauricio Pochettino ya kasa a Chelsea, ya kashe kuɗi, amma an ɗauko Enzo Maresca daga Leicester.
Enzo Maresca. Shine. Enzo Maresca.
Da ce ai akwai abin da suka duba bayan da za a yi su yi abu haka kawai daga kuma suna dubawa ne wannan shekarar sun akwai ma labarin da zamu zo akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, sun kashe kuɗaɗe ba su samu abin da suke buƙata ba.
Shine abin da nake gaya.
Suna neman mai horarwar da zai maintaining da waɗancan 'yan wasan ba tare da an ƙara ba shi wasu kuɗaɗen ba.
Yawwa, to, ka dawo kan hanya ta kenan. Shine abin da nake gayawa. Sun kashe makudan kuɗi waɗannan ƙungiyoyin, kuma ƙarshe ba abin da aka samu, ba a samu duk wani abu da ake so a samu ba. Ka gane, so dole su zo su gwada irin waɗannan masu horarwa. Ni a waje na ɗaukan Vincent Kompany ba wani ƙalubale ba ne ga Bayern Munich. Ƙungiya ce da bara ta kashe kuɗi.
Bana ba ta sa ran ta kashe kuɗin da me Bayern Munich take buƙata. Duk abin da ake buƙata tana da shi a ƙungiyar ta, Malam Ashiru. Amma wani salo da Thomas Tuchel ya zo yi a Bayern Munich ba zai iya ba gaskiya.
Tarewa.
Eh, ba zai iya ba, ba haka Bayern Munich suke irin salon ba. Kuma Bayern Munich suna iya yin salo. Kar ka manta Pep Guardiola yana salo na ba nan baka. Kuma Bayern Munich sun yi wannan salon kusan shekara 3 a jere ma yana ɗaukan gasar Bundesliga a jere. Duk su Thiago Alcantara ai sun zo sun fafata. Ka gane? Ni bana ganin cewa salansa zai taɓa Bayern Munich. Kawai dai Bayern Munich ba na sa son su ɗau babban mai horarwa domin ba sa son su kashe kuɗi irin wanda suka kashe bara. Dan ni a gana duk abin da Bayern Munich ake so 'yan wasa suna da shi. Ba sa buƙatar ƙaro wasu 'yan wasa daga waje ko kuma wani abu. Demand irin na su Zidane, su Mourinho ba za su jure masa ba. Kamar yadda Chelsea ɗin kace za mu yi magana shi. Amma dai ni na ganin cewa Vincent Kompany an ba shi duk wuƙa da nama da abin da yake buƙata. Kuma ni ba ni da haufin cewa Bayern Munich za ta dawo kan setinta a gasa mai zuwa.
To anan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa na son siyan ɗan wasan Chelsea mai kimanin shekaru 24 da yake fafatawa a mataki na tsakiya, ɗan wasan da Tottenham ita ma take zawarcin sa, Conor Gallagher, ɗan asalin ƙasar Ingila. To labarin da na ce za mu yi shi akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea shine ƙungiyar ta ce a wannan kaka ba za ta yi yunƙurin siyan manyan 'yan wasanni ba ko kuma fito da maƙudan kuɗaɗe. Za ta tsaya ne ta jira kafin cikar wa'adin 30 ga watan Yuni ta bi dukkanin ƙa'idojin hukumar Firimiya ta ƙasar Ingila don kashe kuɗaɗe mafi ƙanƙanta da kuma irin waɗanda take samu domin gujewa irin matsalolin da ta taɓa fuskanta a baya wajen ɗaukan 'yan wasanni da manyan kuɗaɗe kuma aka zo aka ce ta wannan tarar. Wannan shine dai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, yayin da shi kuwa mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, Mikel Arteta, yake tattaunawa da hukumomin ƙungiyar domin dai tsawaita kwantiragin shi a ƙungiyar, wanda zai ba shi damar kasancewa mai horar da wanda ya fi kowane mai horarwa ɗaukan albashi a gasar Premier ta ƙasar Ingila. A gefe guda kuwa ɗan wasan RB Leipzig mai kimanin shekaru 20, Benjamin Sesko, na cikin 'yan wasannin da Arsenal ɗin take zawarci a ƙarshen kaka. Real Madrid na shirin sanar da cinikin ɗan wasan Faransa da PSG wanda ta tabbata zai bar ƙungiyar, Kylian Mbappe mai kimanin shekaru 25, kafin gasar ƙasashen nahiyar Turai ta shekarar 2024 nan. Manchester United kuwa na duba yiwuwar musayar 'yan wasanni tsakanin Mason Greenwood mai kimanin shekaru 22 da kuma ɗan wasan Atletico Madrid mai kimanin shekaru 24, Joao Felix, domin dai a wannan cinikin na ban gishiri in baka manda. Wannan kaɗan daga cikin fage na zawarcin 'yan wasanni, Malam Aliyu, kafin jiga mahangan Nura.
To gaskiya idan ka kalli rahotanni ne zafafa, ina fara da Chelsea, za ka ga Chelsea ko a farkon kakar wasa ta bana akwai yanayin musayar da ya kasance ba yi shi akan ka'ida ba, za a ga 'yan wasan ba su yi yadda ya kamata ba. So akwai yanayin 'yan wasan da gaskiya ba su cancanci wannan irin farashin da aka iya kawo su ba. To amma ƙwallon ƙafa ce, za ka iya cewa yanayin kasuwar musaya ce ta iya sauyawa, dole sai an iya ganin haka, amma dai ba su iya taka rawar gani ba. Sannan idan ka koma ka kalli Arsenal, eh gaskiya za su yi wa kansu dabara ne, la'akari da mai koyarwar ya gane salon ƙungiyar, 'yan wasan kuma sun fahimci duk wani tsari da kuma saƙo da yake buƙata su dinga isar masa da shi a ciki, tunda kaga kusan shekaru 2 za ga waccan shekarar sun yi wani ƙoƙari sun kuma ƙara dawowa sun ɗora daga inda suka tsaya a wannan ƙoƙarin, wanda banda kawai ƙaddara ta ƙwallo, wala Allah da sun iya rabauta da babbar gasar ma ta ƙasar Ingila ɗin. Sannan kuma idan ka kalli Manchester United da yadda suke ƙoƙarin su kawo Felix, duk da dai gaskiya tsari in ka kalli akwai ɗan wasan da zaka ga cewa bai saba da tsari irin kaza ba. Gaskiya bana ganin Felix zai iya saba da tsarin su Manchester United. Na fi ganin su yadda za su yi duk iya mai yiwuwa su dawo da ɗan wasan su na gado wanda ya saba da salonsu kuma yake ba su gudunmawa a baya, wato shi kansa Mason Greenwood.
To anan kuma Malam Nura, Chelsea, Manchester City, Real Madrid duka na son ɗaukar ɗan wasa Alphonso Davies na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, ɗan wasan da ya ambata cewa zai bar ƙungiyar a ƙarshen kakar nan a mataki na kyauta, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta ce za ta ba Enzo Maresca euro miliyan 100 ne kwata-kwata domin siyayyar 'yan wasannin da yake ganin zai kawo. Daga cikin 'yan wasan kuma akwai ɗan wasa Victor Osimhen daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, yana ɗaya daga cikin 'Yan wasannin da yake so ya kawo ƙungiyar. Gashi an ce euro miliyan 100 zuwa da 13 za a iya bashi, sai dai idan ya siyar ya kawo ɗan wasan da yake buƙata.
Gaskiya to ko ni ina ganin cewa Chelsea ai kuɗin da suka bashi ma wannan, in dai ba Victor Osimhen yake so ya ɗauko ba. Amma Chelsea bana ganin yana da buƙatar wasu 'yan wasanni. Duk nan ba in ka zo yana da mutanen da za su iya fafatawa. Yanzu Thiago Silva ne ya fita. Amma kana da su Badiashile, kana da su Fofana, kana su Trevoh Chalobah, so bana ganin kana da buƙata.
Chalobah.
Gefe da gefe ma in ka je baka da matsala irin wannan. Ka gane, ga tsakiyarka kana da 'yan bal, ga samanka kana da 'yan ƙwallo. Ba matsalar ka Sanchez yana nan, wannan Petkovic yana nan, Arrizabalaga yana nan.
Yana nan zai
Baka da wata matsala. Ni bana jin cewa Maresca zai samu matsala da Chelsea gaskiya. Dama kuɗin da za su bashi wataƙila kawai ya nemo mai jefa ƙwallo a raga. Saboda gaskiya wancan ɗan Senegal ɗin ba shi da kamar agility na jefa ƙwallo a raga gaskiya.
Jackson.
Jackson gaskiya ba shi da shi gaskiya. Za ka yi samun dama guda biyar amma ka jefa ƙwallo ɗaya a raga ba za ta yi ba, Malam Ashiru.
Gaskiya ne.
Sai ƙungiyoyi irin su Chelsea duka ɗauka kawai ake buƙata. So mai jefa ƙwallo a raga kawai yake buƙata.
Ko wani rahoto da na gani ma da Sky Sports suka fitar, suna bayyana cewa da Haaland ya samu damar makin da a ƙarshen kakan nan ɗan wasa Jackson ya To da ƙwallayen sai tafi 30.
ɗan ƙaro. Jackson ya samu. To ka gani, ji za ka ana ƙwallo 40 a 50, yanzu sai a yi wasa a ce Chelsea ta samu ta ƙirƙiri damammaki guda 20 ko guda 15, amma za ka ga wasan ko dai a ƙare shi kunnen doki ko kuma a ce ma Chelsea ta samu nasara da ƙwallo ɗaya. So Enzo Maresca bana jin gaskiya yana da wani matsala da Chelsea.
Tsaiko.
Ni ina ganin cewa dama ya samu mai kyau kuma zai fara ƙarshen kaka ƙungiyoyinsa, ka gane, 'yan wasansa suna nan lafiya ƙalau. Kaga sai wanda ka shirya, duk da na san cewa dole wani zai fita, wani ba irin salansa bane, amma shi ma zai dan shigo da wani, amma dai zai yi wahala ya saki Conor Gallagher ya tafi in dai ba shi ya nuna zai tafi ba. Alphonso Davies 2025, yanzu kaka ɗaya ta rage kwantaragin ya ƙare da Bayern Munich. Kaga har yanzu Bayern Munich ɗin suna ba shi dama cewa in zai zauna ya ƙara kwantaragi, in ba zai ƙara ba to ina da haufin cewa zai yi wahala Bayern Munich su sayar da shi in dai ba Real Madrid sun shigo ba.
Ya zauna.
Ka gane, Bayern Munich za su iya rabuwa da shi baɗi ya tafi kyauta. Ka san Bayern Munich suna da irin wannan tsarin cewa ka gama mana kawai su tafi. Yanzu ma ko shekaran jiya na karanta cewa maganarsa suke jira idan zai ƙara kwantiragi, in ba zai ƙara ba wataƙila su yi cinikinsa su tafi neman Theo Hernandez na AC Milan.
To su tafi neman Theo Hernandez na AC Milan. Ga labarurrukan a fagen zuwarcin 'yan wasanni na ci gaba da shigowa, ga kuma lokaci na ƙara kallon mu wanda minti 1 ne ya rage. Bari mu sadaukar da shi ga masu turo mana saƙo kawai tsaye. Akwai wato shafinmu na Facebook kan Guarantee Radio 94.7 FM Kano. Akwai irin su saƙon wato ya ce kai tsaye daga garin Zakirai nake sauraron ku, fatan za ku tashi lafiya, of Pillars of Madrid Kanawa kenan, shine turo da wannan saƙon. Haruna Yahaya turo da saƙo, Abdullahi Ibrahim da irin su Salisu Umar Ligidi shi ma ya turo mana saƙo, Aliyu Mahmud da kuma Mudan Zabi ɗan ƙasa Galadimawa. Ya ga saƙonka. Nazi Inuwa M Madrid shi ma ya turo da saƙo, yayin da Mudan Zabi shi ma ya turo mana da saƙo kai tsaye a shafin namu na Facebook. Kabiru Wambai ya ce fata alkhairi, yayin da Nazifi Inuwa ya turo da saƙo. Nazifi Baba Nazifi ya ce fatan alkhairi yake mana, yayin da Abdulrashid Ibrahim da kuma Alkasim Abba Kan Gadamawa kenan da Tasimi Barcelona dan Madanho, duka mun ga sakonninku na fata alkhairi, muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske. Wanda ya ce shi ma yana mana fata alkhairi daga Nazifi Sani Sale Dausayi. Nafiu Yusuf shi ma ya turo da saƙo, yayin da Nazi Gidan Wale ya turo da saƙo. Haka zalika Baban Gida Gagas shi ma mun ga saƙonsa, muna matuƙar godiya. Bello Rabiu Dan Hassan ya turo da saƙo. Sa'idu Dan Fulani Tudun Wada Dan Kade ya turo da saƙo. Adnan Yusuf ya turo da saƙo. Jamilu Mai Leda Sararin Gezawa. Mustapha Ibrahim ya turo da saƙo. Coach Jamilu Kilaye, muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske. Waɗannan kaɗan daga cikin saƙonnin da hannunmu ya kai kai da ake turo mana a shafinmu na Facebook. Bari mu je kuma ga masu turo mana ta wato saƙon karta kwanan. Haruna Mexico, na ga saƙon Zarahaddini ɗan saurayi shi ma ya turo da saƙo. Ga Ayuba Sa'alar Zage, Muhammad Mai Oscar Wanderers, Shugaban magoya bayan Real Madrid na matasa Lawan Abdullahi, mun ga sako. Yusuf Ahmad Takai, duka muna matuƙar godiya. Ga Sarki Daɗi Sau na Jambulo, shi ma ya turo da sako, muna godiya ƙwarai da gaske. Aliyu, sai a karanto sunaye.
To gaskiya sai dai sunan irin su Mubarak MK Sheka, ɗan kawo Zidane da ke unguwar Tukunta, har da Bashir Ticha, muna godiya. Dan Ali mai Manchester United shi ma saƙonsa ya zo, irin su ɗan Sule mai lemo. Zan karkare kuma da saƙon labaran mai bayan minit da ke unguwar Maiduguri. Duka dai yanda muka karanto sako da yanda ma dai suka saurara, mun gode.
Malam Nura.
To ina ganin irin su Kabiru Makale mai Real Madrid, mun ga sako kuma muna fatan alheri, irin su Halifa Ramos da Halifa na Mama. Duk muna godiya, mun ga sako, da sauran duk wanda suka turo, irin su Sadiq Kiss, irin su Ashiru mai Manchester United. Na ga sakonka, muna godiya ƙwarai da gaske jama'a, salamu alaikum.
To muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske wanda suka yi ƙoƙarin kiran mu a layukan mu, muna masu ba su haƙuri, amma dai mun ɗauki saƙonnin da hannu ya kai kai. A madadin kowa da kowa daga sashin labarai da al'amuran yau da kullum, sai shugaban shirin baki ɗaya Goga Kasan Hanya Abubakar Sadiq, sai wacce ta sada mu da ku Maryam Muhammad, ni kuma shirin Rabi Gidan Tudu nake cewa sai Allah ya kai mu ƙarshen mako ranar Asabar za ku ji mu da sabon shirin labarin wasannin. A ci gaba da kasancewa da Guarantee Radio, mun bar ku lafiya.